Babu sallah in an halarto da abinci. Babu sallah in an halarto da abinci. Kaga wannan am ne, bai keɓance abincin dare ba, bai kuma keɓance sallar magariba ko isha'i ba. Domin hadithin da muka karanta a baya, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya keɓance asha ne. Idza hadara al-asha fabda'u bihi qabla al-isha. Idan har asha abincin dare ya zo, to ku fara da shi kafin sallar isha'i. Ko fabda'u bihi qabla an tusallu al-maghrib a wata riwaya. Ku fara da abincin dare in ya zo kafin ku yi sallar magariba. Shi kuma wannan la salata bi hadrati da'amin, babu sallah idan an kawo abinci. Kenan ko da safe ne ko da rana, duk da dai babu wata sallah da ake yin ta da safe ai ko. To ka ce da rana, abincin rana, ba kai sallan azhar ba, kai alwala za a yi sallan azhar, kawai sai ga abinci an kawo. Abin da muka faɗa akan wancan hadisin shi zaka sake ɗaukowa ka ɗora ana. Asali abin da ake magana shine illar shine tashwishi, yanda ba za ka nutsu ba, hankalinka yana kan wannan abincin. To in za a samu rashin nutsuwa, to ka tsaya ka ci abinci sannan ka yi sallarka. Ko da za ka rasa sallar jama'a, kana tsananin jin yunwa, an kawo abinci kuma sai aka yi kama a masallaci, to ka tsaya ka ci abinci. Saboda za ka iya zuwa ka yi sallar hankalinka baya jikinka gaba ɗaya.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.